Kuma mai gira gwamnati sai muka magana da shi, ya ce mishi wannan abin da kuke yi wato ɓata lokaci ne. Ya za a yi mutum 400 zo taro ko 200 ko 300 su ba ku bindiga biyu, kuma duk sun koma da bindigoginsu? Kuma sannan mutanen nan kowane yana da bindiga, kowane yana da harsashin shi, ba ma ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, za ga mutum ɗaya na bindiga 10, 20 ko ma fiye. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon da sauran, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, mun yi hidima ta gwamnati kusan tsawon ma shekara 8 za a ce, saboda in ka ɗauki hidima da muka yi ta jam'iyya lokacin nan, kusan shekara guda muna riƙe jam'iyya, aka yi fafutukar zaɓe, aka gama, aka yi gwamnati, muka shiga hidimar gwamnati tsawon shekara 7, daga watan 6 2015 zuwa watan 4 2022, lokacin da aka ce mu sauka daga aikin muna son mu yi hidimar neman takarar mukami na siyasa kamar yadda sabuwar dokar zaɓe ta wannan shekarar da ta zo. To, alhamdulillahi, an yi an ƙare lafiya. Muna roƙon abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi akan kuskure Allah ya yafe mana. Bayan an gama, kamar yadda ka sani dai, tunda muna cikin hidimar siyasa, wannan hidindimu na jama'a ba ƙarewa suka yi ba, tunda bayan mun ma faɗi zaɓen fidda gwani, sai muka zo kuma muka ɗauki hidimar yaƙin neman zaɓen musamman ɗan takarar shugaban ƙasa wanda jam'iyyar PDP ta tsaida a nan jiha da kuma wanda ya takarar gwamna. To, aka wannan hidima, an yi zagaye duk ƙananan hukumar da sai da muka je suka gama. To, ka ganin ma dai an ci gaba da gwagwarmaya. Muka gama, aka gama zaɓe dai. Duk da haka mutane, saboda waɗanda ba su ci zaɓe ba da kuma yadda muke hidimar siyasa nan da su, ya kasance da gidana da ofis ina nan ne wurin zuwan mutane, da 'yan waɗanda ke nan garin da waɗanda sun jihar daga ƙananan hukumar da waɗanda ma ke daga wasu garuruwa, in sun zo nan ne ake zama a tattauna, a hira, a wane ne. Kuma ka san yadda siyasar nan ta zama yanzu, ta zama kamar ma baɗi za a yi zaɓe. So an zo ana ta hidindimun dai siyasa har yanzu. Magana gaskiya, babu wani hutu. Yanda da can da daddare ban wuce baccin awa 2, in ma na sa'a da safe ne nake yin baccin awa 3 zuwa kila 4. Haka nan ake har yanzu. A gidan nan in za ka zo shi tun daga safe, in na fita wajen 12 har dare mutane ne. Haka kuma ofis in ka je sai ka ɗauka abu so. Alhamdulillah, ana na ana ta gwagwarmaya, kuma za a kira ka mitin Abuja, Kaduna da sauransu. Tunda hidima ce ta jama'a ake yi, wannan shine. Amma gaskiya inda son samun namu ne, ai da mun samu dan huta, musamman tun daga shekaru, kuma wasu kuma a ci gaba dai da abin da din. So muna nan muna ta yi, alhamdulillah. Gaskiya ba ɗauka ba. Kuma in ma banda watakila kai ne muna hirar nan irin wannan ta farko, kuma da saboda muhimmancin abin da ban ma yin wannan magana, saboda na gaji da yin ta. Tun muna gwamnati mun yi maganan nan da baki da a rubuce, kuma mun gaya ma jami'an tsaro a nan in sun zo, kuma mun bi su Abuja mun gaya musu. Har a fadar shugaban ƙasa an kira taro wanda aka kira gwamnoni da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki na sha'anin tsaro. Mai girma gwamna ya ce in wakilce na wakilce, kuma a wurin na yi maganganu, na tabbatar da yawa ba su ja ta ba, amma iyaka gaskiyar magana kenan. Wato magana ta gaskiya, hidimar tsaron nan, wato jiha ita iyakarta ta ba da tallafi, ba ta da iko, ba ta da ƙarfin da za ta iya maganin tsaron nan. Saboda a tsari da yake na sha'anin tsarin Najeriya wanda ya ba da kowane ɓangare aka ba shi abin da zai yi, shine haƙƙin shi, shine abin da yake nauyin shi. Gwamnatin jiha ba ta da iko akan jami'an tsaro, kuma hatta taimakon ma ba na komai take iya yi ba. Ka gane, gwamnatin tarayya ita take da wannan haƙƙi. Kuma kamar yadda muka faɗi, Idan ana so a yi abin nan, wallahi ba abin da zai ɗauki lokaci a yi shi a gaba ba. Ko da na ga Janaral Ɗanjuma, wanda kuma kaga shi dai janaral ne ma a sojan, kuma ya yi yaƙi ya samu ne, ya ce ai ko dai a ce sojojin ƙasar nan ko kuma jami'an tsaron ƙasar nan gaba ɗayansu ba su da wato ba su da hali, ba su da wato competence, ba su da irin ƙwazo ko ƙoƙarin yin abin da ya kamata su yi, ko ba su yi. Don saboda kuma ya sake faɗa cewa a matsayin su da aka ma training na soja, ana ce masu babbar hanyar da ake iya maganin, wato ake iya kare kai, babban hanyar da kake iya ɗauka ka kare kai shine ka kai farmaki. Wato a turance ake the best form of defense is attack. To amma tsakani da Allah ba shi ake ba. Ba a kai farmakin nan. Mutanen nan suna nan cikin dajin nan, an san inda suke, za su ɗauki waya su yi, hatta drone suna da shi, za su yi video call, za su yi live program, za su yi wane ne. Duk inda ka sani ana so a san, inda daga Japan ake so a san wani wuri suke za a sani, inda daga China, bare a daga Najeriya. Amma ba a taɓa cewa yau ba a yi yunkuri a shiga mutane a tare da mutanen nan ba. Sai dai an yi zaune ana bakin kwalta, ana abin nan, ana jiran sai sun fito. Kuma sai su fito ga inda jami'an tsaro ke kilomita 1 ko 2, su fito su wuce je su yi ɓanna, ba abin da aka yi. To daga magana ta gaskiya, ɗan Juma, idan da gaske so ake a yi maganin mutanen nan, to yaƙi ne kawai ya kamata a je a bi su cikin dajin nan. Kuma in aka so a yaƙi nan, har jiragen masu aikin garafa an ce an so ƙasar na ko muna da jiragen sama, muna da jami'an tsaro ƙwararri waɗanda ƙasashen duniya aka kai su suka kwantar da tarzoma. Ko kowa ya san wannan, Najeriya ta rawa a irin waɗannan abubuwan da yawa, musamman a Afirka ta Yamma da ma ɓangaren duniya, tun ma zamanin mulkin Bature har aka zo mulkin farar hula, aka zo mulkin soja. Duk inda aka kai 'yan Najeriya, ya Allah sojoji ne ko 'yan sanda, suna yin fice. Sai a ce mu namu aikin ya gagare su, saboda Allah da Annabi. Kuma a nan ƙasar mu yaƙin basasa, yaƙin Ojukwu ko kuma dajin da ke inda aka yi yaƙin Ojukwu da nan ya fi wannan rukuki da abin nan. Kuma ka duba lokacin da aka yi yaƙin nan na Ojukwu, lokacin da duka waɗanne irin makamai ke akwai, waɗanne irin kayan zamani ke akwai. Yanzu kuma da akwai, in ka ga dama akwai jiragen da za ka wanda ba ma mutum ciki, za je su gano maka inda mai laifi yake kuma a maganin shi. Mutanen nan ta tabbata 'yan ta'adda ne, suna kashe mutane, suna abubuwa na wanda duk ba abin da ba. Amma a taru a je a ce a je a bi su, an gi a bi su shekara da shekaru. Abin nan an faɗa ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wato matsalar sulhu shine, shi ana yin sulhu ne idan wanda kake faɗa da shi ya nemi kai sulhu saboda ya ga uwar bari. Shine za ka yi sulhu akan kai me ka yadda a yi, za a yi kaza, za a yi kaza, ku kawo kamar za su wane ne. Amma ba akan haka yake ba. Ka gane, lokacin da muka fahimci cewa mu ma in mun bai wa jami'an tsaro ba za a yi komi ba, kullum sai a kashe mutane, a kwaso su a motoci, a zo a jibge kofashin gidan gwamnati. Kullum mu ake zagi tunda mu ke zaune nan, mu mutane suka sani, mu muka je yaƙi neman zaɓe, muka ce za a magana abu nan. Sai muka amfani da muka abin ya fi, sai muka amfani da ƙungiyar nan ta makiyaya wacce ake ce Miyetti Allah ta Fulani. Aka yi sa'a wanda aka zaɓa a lokacin nan ya ɗan ma'aikaci ne, ɗan boko ne, yana da abin nan. Aka shiga cikin su tsakani da Allah, da yawansu sun zo a sulhun nan da gaske suke, sun kawo makamansu, sun kuma zo, wasu su ma da sun sayi gidaje nan cikin gari, sun kawo iyalansu, sun saya a Dutsen wasu a Funtua da su, sun kawo iyalansu, sun ma sa su makarantu suna karatu, sun zo ana wannan. To babban matsalar da aka samu muhimmai guda biyu shine, na farko ne jihohin da muke maƙwabtaka da su suka ce su ba su yarda da sulhu ba. In ka kula, tashin farko da muka yi a Kankara, an karɓi bindigogi sama da 400, kuma suka ci gaba da kawowa, ana kawowa, har ana kawo turawa suna ƙona su ana a gaban mutane.
Ka gane? Kuma suka zo ma su suke ma ba mu wato damar cewa za su ba da tsaro, za su su Fulanin. Sai da ta kai ga daga farkon alif 2017 har 2019 an daina waɗannan ba ake a Katsina. Waɗannan shekarun Fulani suka zo suka ta aikin Makka, suka yi abubuwa da aka zo ana abu nan. To sai aka samu matsaloli guda biyu kamar nan ce. Jihohin da muke makwatar da su, Kaduna, gwamnan Kaduna ce shi bai da sulhu ba. Na Zamfara ba su, bare Kebbi da kuma can Sokoto. To sai kasance su waɗanda suka yadda muka yi sulhun da su suna zaune cikin daji, waɗanda ba su yadda da sulhu cikin waɗanda ke nan ɗin ma da kuma waɗanda ke waɗanda jihohin suka ringa zuwa suna kashe su ɗaya bayan ɗaya da yawan su, irin sai ya uban daba a nan wurin su, wasu na dai mace sunan su suka abu ko ɗan gwatan nan da aka kashe kwanan nan, ai da ya dawo nan garin da zama. Ka gane? To suka ce su ba su yarda da sulhu ba. To sai kasance baka iya zama daji matso baka aikin ɓanna, kuma sauran ba za su baka ba.